Abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula, ko da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin? A wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwayhiyatun ko tasfarru minha al-anamilu. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. To da haka in ka sami irin wannan ba za ka fassara shi wato da kalma. To amma abin da yasa a shi wanda ya yi abin wato ya nuna mun nuna a cikin imani, nuna a cikin imani, domin yana ganin kuskurensa duk da zaham na kasan ɗan adam ba ya san a ce bai daidai ba, ko ba ya san a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure, wallahi bai iya ba, ya janye. Wannan imani ne. Ya janye, ya yi kuskure, bai gane ba ne, ya yi kuskure, harshen shi ya suɓuce ne. Wannan imani ne, mustawa ce mai girma a cikin imani. A irin wannan ɗan adam yana cikin ma abin da ake gwada gaskiyan malami da imaninsa. Wannan abin mutum ya kuskure a nuna masa kuskurensa, kuma ya zama wanda ya nuna masa kuskurensa hasum ne, watan ana cikin yanayi ne na husuma, ya ce eh wallahi na yi kuskure, ban na yi kuskure, ban yi daidai ba, ban gane ba ne, ko na manta ne, ko su da baka ne. Wannan alamar imani ne, alamar imani ne. Allah Ubangiji ya azurta mu da haka. Idan har mun yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gaggawan itirafi da kuskurenmu, ko daga bakin wa muka ji. Yanzu da yawa daga gaba, ba na maganar soyayya, dama soyayya abin da ake so ne tsakanin mu'mini, amma da yawa daga gaba da ake kullawa, yawancinsu ana kulla su akan zato, akan zato. Kaga mutum ya kalle ka bai gaishe ka ba, sai ka ce yana fushi da kai, alhali ƙila idonsa yana kanka, zuciyarsa na wani waje, ko ƙila hankalinsa baya tare da kai kwata-kwata, yana wani waje, yana cikin wata hidima da zuciyansa, wanda kuma ita ce ainihin abin da ke gani din. Ko a'a, ƙila yana cikin wani hali, kuma shi mai atifa ne, shi ɗan adam ne, ƙila yana cikin wani hali, yana cikin wani damuwa. Shi yasa za mu gani a gaba alƙali ba zai hukunci ba yana cikin fushi, saboda wannan cikin fushi ɗin zai iya tasiri a cikin hukuncinsa. Ƙila wani kuskure ne, kamar yadda muke yawan faɗi, wallahi a fahimta ta fiye da 3/4 gaban da ke faruwa tsakanin mazumunta da yankewan da ke faruwa tsakanin mazumunta kuskuren fahimta ne. Kuskuren fahimta ne, ko shi mai aikata aikin ya yi kuskuren ta'abiri ba daga zuciyarsa ba ne, ko kuma shi mai fahimtan ya kuskura fahimtan fassaran aikin wannan mutumin, shikenan sai gaba ta kullu. Allah ya kare mu mai tsawo. Saboda haka muna buƙatan faɗaɗa ƙofar uzuri da faɗaɗa ƙofar fahimta domin a tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda haka idan mutum ya san alƙali ya masa hukunci da abu, kuma ya san cewa kawai dabara ne da iya ɗaukar lauyoyi, ko da lauyoyi da suka fi iya, kamar yadda yanzu a mutane suka ɗauki wannan salon, sun ɗauki salon shi kenan sun gane tunda dai shari'a ce kawai ai ta yi da lauyoyi, to za su iya zuwa su shiga haƙƙin mutane, su ci haƙƙinsu, su zalunce su, ko su zalunci hukuma, ko su zalunci al'umma. Shi kenan su dogara da cewa ai za su iya samun lauyoyi masu kyau da za su yi ta, wato za su iya kare su, ko kuma su hana shari'a ta ɗauki matakin da ya wajaba a kansu. To na za su ji daɗi kaɗan, ƙulta matta bi kufrika qalila. A za su ji daɗi kaɗan, amma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba gobe kiyama. Fa inna ma aqba'u lahu qit'atan minan nar, ya sani ina yanka masa wata ƙit'a ce ta wuta, wani yanki ne na wuta ake yanka masa, ana yanka masa fuloti ne a cikin wuta. Allah ya kare mu.
Saboda haka ko ya zaɓi wannan floating, saboda hukuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba daidai da hukuncin sauran alƙalai ba ne. Saboda haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunci kamar yadda muka ce bima araka Allahu ɗin nan, wa yusallimu taslima ɗin nan, da sauran abubuwan da ke tattare da wannan fiqal din da yake tattare da wannan hukuncin yana da yawa ƙwarai. Kuma zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan a babin karantarwa, kamar yadda dai muke yawan faɗi a cikin kamar sahawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah, ko kamar hadisin Zulyadaini, ko kaga wannan sahu ne a suhule a sunna ne, ko an sa au unassali a sunna ne. Malamai suka ce sahun fi Allahi subhanahu wa ta'ala, ba sahun anillahi ba, sahun fi shuhudi jamali jalalillahi subhanahu wa ta'ala. To shi kuma wani daban ne da wanda zai yi sahau da abin da ake nufi da sahu na rafkanwa, wanda zai gafala daga Allah. Wannan wato sahu ne cikin Allah. Kalmomin suna da wuyan fassarawa, domin ka san ita fassarar kalma kullum tana da alaƙa da wa aka jinginawa. Ina fatan mun gane. A wa aka jinginawa za ta iya zuwa kalman gata ita ce, amma in an jinginawa aljanabul azim, to dole a nema mata fassarar da ya dace da ita. Wani daga cikin uwa na ji an tura min yayi karatu yana fassara wani baiti na Shehu ko radiyallahu anhu a wani irin fassara da kuskure ba daidai ba. A fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, ko a ubaidu a nan baya nufin kaskantarwa ko miskala zarratin, baya nufi. Ina fatan mun fahimta. Shi in ka san wa ake magana, to da an faɗi kalma kawai shikenan sai ka san to a cikin agrab ɗin da ake kawo wannan kalma menene ya dace da wannan. Shin a cikin agrab ɗin tasgir akwai ta'azim? Eh, akwai ta'azim. To shikenan ta'azim ake idan manzon Allah ake magana. Ko ka san akwai abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula, ko da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin? A wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwayhiyatun ko tasfarru minha al-anamilu. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. To da haka in ka sami irin wannan ba za ka fassara shi wato da kalma. To amma abin da yasa a shi wanda ya yi abin wato ya nuna mun nuna a cikin imani, nuna a cikin imani, domin yana ganin kuskurensa duk da zaham na kasan ɗan adam baya son a ce bai daidai ba, ko baya son a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure, wallahi bai iya ba, ya janye. Wannan imani ne. Ya janye, ya yi kuskure, bai gane ba ne, ya yi kuskure, harshen shi ya suɓuce ne. Wannan imani ne, mustawa ce mai girma a cikin imani. A irin wannan ɗan adam yana cikin ma abin da ake gwada gaskiyan malami da imaninsa. Wannan abin mutum ya kuskure a nuna masa kuskurensa, kuma ya zama wanda ya nuna masa kuskurensa hasum ne, watan ana cikin yanayi ne na husuma, ya ce eh wallahi na yi kuskure, ban na yi kuskure, ban yi daidai ba, ban gane ba ne, ko na manta ne, ko suɓul da baka ne. Wannan alamar imani ne, alamar imani ne. Allah Ubangiji ya azurta mu da haka. Idan har mun yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gaggawan itirafi da kuskurenmu, ko daga bakin wa muka ji, wato sawa'un daga bakin masoyi ne ko daga bakin hasmu ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon itirafi da kuskurenmu da ganewa da sauri, kada girman kai da hubbul intisari lin nafsi da makamantan waɗannan abubuwan su zamar da ƙafanmu zuwa wajen dagewa ko tabrirat. Ina fatan mun fahimta, mun san tabrirat ko ai ba haka nake nufi ba, ai kaza nake nufi, ai kaza nake nufi. Tabrir sunan wannan, ba illa ba ne ƙoƙarin ka gyara zance ko to, amma ka ce a'a wallahi ban yi daidai ba, na yi kuskure, na janye.
Wannan imani ne. Allah ya azurta mu da imani mai ƙarfi da za mu fi ƙarfin zukatanmu a lokacin lijaj da yana cikin inda ake gwada almajiran ilimi, wato masu intisabi, masu jingina da ilimi. Shi yasa wani malami a wannan zamanin ya yi wani abu wanda ina fata Allah ya bani iko in yi irin shi, ban sami daman yi ba har yanzu, saboda ni bana sauraron abubuwan da ni na misali in na yi karatu bana dawowa in saurara, da wahala. Ban kila tun shekara 25 zuwa yanzu ban an aka haɗa awoyin da na zauna ina sauraron karatun da na yi a haɗa su duka kila bai kai awa 5 ba. Yana mun wahala ƙwarai da gaske. To amma da zan sami dama ko kuma ƴan uwa malamai da muke tare za su riƙa faɗakar da ni, nan wajen ka ce kaza fa ba daidai ba ne, nan wajen ka ce kaza ba daidai ba ne. To zan so Allah ya bani iko wata rana in zauna da kaina in ce na taɓa cewa kaza waje kaza lokaci kaza na yi kuskure, ba daidai na faɗa ba, daidai ɗin shine kaza kaza kaza, na ce kaza lokaci kaza rana kaza ba daidai ba ne. Yana da matuƙar muhimmanci in Allah ya azurta bawa da wannan, to yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala gare shi. Allah ya taimake mu. Don kada mu ɗauka cewa dukkan abin da za mu isa zuwa gare shi na ijtihadi ko fahimta a wato ƙarshen abin da har shekaru ma suna ƙara wa mutum fahimta ya gane. Mun dai san duka kisan al-Imam Shafi'i ko yanda daga zuwa Madina kawai, daga barin Iraq zuwa Misra cikin shekaru kaɗan ya canza mazhabansa kusan gaba ɗayanta. Duka dai wannan sananne ne akan yanda marhala na shekaru ko canji na waje yake sa malamai su canza mafi yawan fatawoyi da suka taɓa isdarinsu.